Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ali wa ashabi wa sallim. Shahararriyar matashiyar yarinyar nan 'yar TikTok wacce aka sani da suna Murja Ibrahim Kunya ta fito ta yi nadamar wasu abubuwa da ta dinga aikatawa a wa'annan 'yan kwanakin. Duk wanda yake bibiyar social media ya ga yacce Murja Kunya a 'yan kwanakin nan take shigar banza, take yin wasu abubuwa wanda ya saɓa wa shari'ar Musulunci, wanda yanzu haka yarinyar ta fito ta nemi afuwa ga hukumar Hisba ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, hukumar Hisba ta jihar Kano da gwamnan jihar Kano da al'ummar jihar Kano da al'umma ma gaba ɗaya akan wannan abubuwa da take aikatawa. Ta tabbatar da cewa abubuwan nan baya kan doron Musulunci, ba daidai ba ne ba, duba ga yacca jihar Kano take garin Musulunci, amma a garin jihar Kano a ce wannan ana samun yarinya tana irin wannan abubuwa kuma ana haska ta, duniya na kallon abin da take yi. Ku kasance da mu a tashar nan yanzu ta Tazkiya TV don jin yacce Murja Kunya ta nuna wannan nadama nata, duk da irin gayyatar da hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi wa 'yan TikTok da 'yan fina-finan Hausa a kwanakin baya, ta yi gargaɗe su, ta ja musu kunne akan irin wannan abubuwa. Yanzu Murja Kunya ta sake, amma gashi ta fito tana neman afuwa da nadama, har ta kai ga ta fashe da kuka akan a lokacin da take neman afuwa ɗin nan da sauransu. Insha Allahu ga dai Murja Kunya, za a ji cikakken bayaninta na nuna nadamarta da neman afuwa da ta yi. A yi sauraro lafiya.
Allah dan Annabi, Aishak Malam Aminu Daurawa, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba ma kai ba, da duk sauran mutanen da suke jin haushi idan sun ganni a wani yanayi ko kuma wata irin rayuwar da ba sa so. Dan girman zatin ma'aiki duk ku yi haƙuri. Amma alƙawarin da na ɗauko, tabbas na cika mafi mahimmancin alƙawarin da na ɗauka, shine ba za a ƙara jin ina zancen batsa ba ko kuma irin ina zage-zage, ina zagin mutane. Gaskiya ban ƙara yi ba tun daga wannan lokacin. To sannan shi ma sai irin wannan abubuwan idan kun ganni duk lokacin da nake a gida ina zaune, abin duniya sai ya ishe ni akan wasu abubuwan na rayuwata. Gashi baka sanyi, baka kaza, baka kaza, amma abin kaman daɗa wuta ake babbaka mai, ake hura mai ganji. To ni kullum ta Allah idan na kalli wannan abin ina ɗaga hannu ina gaya wa Ubangiji na akan cewar shi ya halicce ni, ba ma halayya ta ba, raina ma zai iya ɗaukansa. Baranta na canja wani irin abubuwa da nake yi na cikin rayuwar duniya. Amma a duk lokacin da kaga na yi wani abu kake tunanin irin ka ji haushi saboda kana so na ne wannan abun, a maimakon ka ji haushi ka juya wannan haushin naka yi min fatan alkhairi da kuma fatan cewa Allah Ubangiji ya daka wata rayuwata da nake yi mara kyau tsawa. Ka ɗauka a ranka cewa idan Murja ƙanwarka ce, ko kuma ka ɗauka a ranka cewa idan ni yayarka ce, ko kuma ka ɗauka a ranka cewa idan ni ƴarka ce ko ƴar waninka, kaga addu'a in Allah da wata wani idan ya maka addu'a da izinin Allah ba za ta faɗi ƙasa banza ba, sai abin nan ya canza. Amma abin nan da nake kallo kawai ina kallon shi wani mu'ujizanci ne daga Ubangiji. A lokacin da san dai na karamata, idan ka ce zan kamanta irin wannan abin ma wallahi ba zan yadda ba. Amma sai Allah ya nuna min ishararsa. A duk lokacin da na ga mace ta zo ta gifta da inda nake, wallahi idan ta saka inda ba shi kenan ba ta isa ta shige ta unguwan ba. Na sani wallahi sai na jefe ta ko ne mata a tire a tire, in shiga nan in shiga nan, gulma ce kinan na dinka ya maɗi a kanta, ga kaza ga kaza, ai yar iska ce, ai kaza ai kaza. Ban faɗi na mutu ba sai da na ga wannan jarabta a karan kaina.
To duk wanda ya gabawa cikin wani hali, a maimakon ka sa baki ka ce kaza ka ce kaza, a rayuwarka bata gama ba. Abinda na manta a wannan lokacin, na kasa manta cewar ni ma yanzu na fara rayuwa, zan iya riskar kaina a fiye da halin da suke ciki. Kun ga ban faɗi na mutu ba, har sai da Allah subhanahu wata'ala ya jarabce ni da wannan rayuwar. Yanzu idan wa'anda na yi wannan abin suka gani, me za su ce? Gashi nan ni cin mutuncin da na yi musu, da zagin da na yi musu, da irin kyama da irin kyara, abin da na iyalinka nasu so 600, ko in ce so miliyan 1. Wala ko wani wannan ɗin da nake gani na Daurawa jiya, a irin ana hasko malamai da ke ina yawan bibiya abubuwan malamai gaskiya. Wannan ruwanka ne idan ka ɗauke ni yar iska, ko kuma in ka ɗauke ni akasin haka, rayuwarka ce, rayuwata ce. Maganan dai da zan faɗa baya ta za a yi ka zuwa kawai ka zo ka yi wa mutum ƙarya akan wannan maganganun. Sai ina yawan bibiya irin wannan tafsiri haka na malamai fiye da tunanin mai tunani a duniya. Sai nake ganin an hasko ƙasa Kamaru, ga wanda aka bashi wane ne a Najeriya, sai aka ba wa Malam Aminu Daurawa, kamar irin shi ne gabaki ɗaya malaman Najeriya idan ka gani a gurin, to shi ne yanzu shugaban malaman Najeriya a yanda wancan constitution ɗin yake na kowace ƙasa da ake ɗauka. Akwai wasu maganganun da na ji yana yi, wallahi tallahi ban yi bacci ba. Kun san duk wanda yake bibiya ta tun da na dawo daga Abuja a lokacin nan da muka haɗa Fofotu, har yau ba wanda ya ƙara ganin naje ko nan da daga tsalle, ina gida ko yaushe. To ban ƙara kai irin wannan tayin ɗin a titi ba sai lokacin da wannan aka ce Abba Gida Gida, Abba Gida Gida ya ci zaɓen Kano, muka fita ana wannan ralin. Ban dawo gida ba sai wajen ƙarfe 5 na asuba. Dawo wata na gida sai gani ne babanmu yana binciken katanga. Sai na ce aiji nake lokaci bebe ya ce lokacin sallah ya yi mana, ba wanda zai taimaka min mu je mu gurin masallacin. Na ce baba, ya ce ki faɗa mun komai, na san daga inda kike, zo mu tafi. Na tafi masallaci. Shi ya sa ma ni tunda ai kullum sai ya jirawo ni idan asubar ta yi. In kana cikin gida ga baki ɗaya wani irin tunani nake shiga, ba na so Allah ya tashe ni ranar gobe iyama da wasu laifukan ni ban san me zan ce ba. Akwai wata wanda ake magana Juju ta yi kisan kai a gari, ana yi ana cewa za a shiga a fita, ba ita ce ta yi kisan ba, ba kaza kaza ba. Baiwar Allah, in da kin san ke kika yi wannan kisan, kar ki bari kuɗi su yi miki ana, ki bari ai miki hukunci. Kar ki je gaban Allah da hukuncin ɗaukar ran wani, ki bari a hukunta ki a duniya, ki karɓi iya tashin hankali na waɗannan haƙiran da kika ɗauka a miki hukuncin a duniya. Wallahi tallahi ni yanzu takamaimai idan na san cewa ga abin da idan na je hukuncin da za a mini, in na je gaban Allah zan tashi lafiya lau ba da wani laifi ba, wallahi tallahi sai na je. Ko menene a yi min, in na mutu ba zan tashi da wani laifi ba. Amma babu komai, Allah shine kaɗai ya san menene a zuciyata. Allah ya sa mu dace, kowa ya yi haƙuri.
Yacca Murja Ibrahim Kunya ta fito ta nemi afuwa ga gwamnatin jihar Kano da hukumar Hisba ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Aminu Daurawa kenan. A yayin da an ji yacce Murja daga ƙarshe ta fashe da kuka, inda da zahiri ta nuna ita kanta ta san cewa abubuwan da take ba daidai ba ne ba, ya saɓa da shari'ar musulunci. Ganin yacce jihar Kano take cibiyar musulunci, a ce tana aikata irin wa'annan abubuwan wanda bai dace ba a jihar Kano. Sannan an ji yacce take neman mutane su taya ta da addu'a Allah Ubangiji ya yaye mata irin wannan abubuwa da take yi, inda take nuna cewa bata wani lokacin ita kanta kawai sai dai ta ji ta tsunduma tana irin wa'annan abubuwan, amma hasali farko ba a son ranta ba. To.
Allah uba fatan mu a nan, Allah Ubangiji ya shirye ta, kuma Allah ya shiryi dukkanin 'ya'yan musulmi da gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mu da aikata aikin da na sani, aikin da zai zo mu dinga nadama da yinsa. Allah ya shirye mu shiriya ta addinin Musulunci, ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, amin. Ku zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban tare da kawo muku abubuwa da yake faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.